أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Arba'un Hadis. A yau karatun ya yi daidai da ranar Lahadi, a 2 ga watan Sha'aban, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 7 ga watan 4 a 2019. In ba ku manta ba, muna cikin muƙaddima da na ga ya kamata mu karanta ta, ko da yake tana da tsawo, insha Allah. Inda za mu tashi yau shine abin da malam yake cewa a summa min ulama'i, sannan daga cikin malamai akwai man jama'a 40 fi usulid dini, akwai wanda ya tara hadisi 40 dangane da usuluddin, wato abin da ya shahi tauhidi. Wa ba'dhum fil furu', akwai wanda ya tara hadisi 40 dangane da rassa, wato ba ainihin bisa tauhidi ba, reshe reshe na addini. Wa ba'dhum fil jihadi, akwai wanda ya tara hadisi 40 a cikin jihadi, dangane da jihadi. Wa ba'dhum fil zuhudi, akwai kuma malamin da ya tara hadisi 40 masu bayani akan gudun duniya. Wa ba'dhum fil adabi, akwai kuma wanda ya tara hadisi 40 dangane da wato ladubba, wato ɗabi'o'i masu kyau. Wa ba'dhum fil khutabi, akwai wanda ya tara hadisi 40 wato dangane da khutuba. Wa kulluha maqasidun salihah, dukan wayannan abubuwa wato manufofi ne masu kyau. Radiyallahu an qasidiha, Allah shi yarda da waɗanda suka yi wannan manufofi kuma suka tara wannan hadisai akan manufofinsu. Wa qad ra'aytu jama'a 40, ni ko na ga ya kamata in tara hadisi 40, ahamma min hadha kullihi, wanda su ne mahi muhimmanci daga wancan dukkan shi, saboda su sun yi daban-daban, wani yayi akan jihadi, wani yayi akan usuluddin, wani yayi akan adab. Ni zan yi wanda ya yi su muhimmanci duka. Wahiyar su wato shine wato 40 hadisan mustamilatan ala jami'i zalika. Ni zan tara hadisi 40 waɗanda sun kumshi dukan wa'ancan hadisi 40 40 da aka tara. Nawa za su kumshi duka hukumce hukumcen da wa'ancan masu hadisi 40 40 da sun ka tara. Wato za a samu bayanin jihadi ciki, za a samu bayanin usulul dini a ciki, za a samu bayanin zuhudu a ciki, za a samu bayani na wato huduba a ciki, da dai abin da ya kama da wannan. Wa kullu hadisin minha, kuma kowane hadisi daga cikin hadisan da zan tara, ƙa'idatun azima, babbar ƙa'ida ce, min ƙawa'idid dini, daga cikin ƙa'idodi na addini. Qad wa wasafahu ulama, hakika malamai sun siffanta shi bi anna madaral Islami alaihi, cewa magewayan musulunci tana bisa ga wannan hadisai 40 da zan tara. Au huwa nisful islam, ko kuma wa'annan hadisi 40 rabin musulunci ne, au sulusuhu, ko sulusin musulunci, au nahawu zalika, ko abin da ya kama da wannan. Wato malam yana nuhin kowane hadisi da zai kawo cikin hadisan nan zai zama kaman jawami'ul kalimi, ana iya amfani da shi wurare da dama. Kowane hadisi ana iya sa shi wurare da dama daga cikin hukumce-hukumce na musulunci. Bayan wannan, summa altazimu fi hadhihi al-arba'ina, na lazimta makaina a cikin wannan hadisi 40 da zan tara, an takuna sahihatan, gaba ɗayan su zama hadisai ingantattu. Wa mu'zamuha fi sahihai al-Buhari wa Muslim, mahi yawan su ma zan hiddo su ne a cikin sahih al-Buhari da sahih Muslim. Wa azkuruha, zan ambaci hadisan nan mazufatal asanidi, Wato suna masu wato share sanad nasu, kowannensu ba sai na kawo sanadin shi an wane, an wane, an wane, an Rasulullahi ba. Zan kawo hadisin ne ba tare da wato asani da nasu ba, ko na hadisi zan kawo shi ba tare da sanad nashi ba. Liyashula hifzuha, domin haddace su ya yi sauƙi. Waya ummal intifa'u biha, kuma amfani da su ya zama ya game, insha Allah, in Allah ya so, ta'ala madaukakin sarki. Summa utbi'uha, sannan zan bi su wannan hadisi 40, bi babin, da wani babe, fi dabt khafiyyi alfaziha, wato wajen wasalce wanda yake da ma'ana ɓoyayya ko yake da wuyan karantawa, to zan samu wasali. Wayan bagi, ya kamata, li kulli ragibin, ga dukkan mai kwaɗayi, fil akhirati, a game da sha'anin lahira, duk mai kwaɗayin lahira ya kamata gare shi an ya arifa hadhihi al ahadisa, yi ƙoƙari ya san waɗannan hadisai guda 40 da zan rubuta. Limashtamalat alaihi, saboda abin da sun ka tara, minal muhimmati, na abubuwa muhimmai, wa hatawat alaihi, kuma sun ga gewaye akan abubuwa muhimmai din, minat tambihi, na faɗakarwa, ala jami'i ta'ati, akan dukkan wato biyayya, dukkan da'a. Wa zalika zahirun liman tadabbarahu, wannan bayyane yake ga wanda ya karanta su ya lura, zai gane lalle wannan hadisai sun kumshi dukkan abubuwan da ake buƙata na da'a. Wa Allah itimadi, kuma ga Allah ne madogara ta take, ga Allah na dogara. Wa ilaihi tafwidi, kuma ga Allah mai da al'amari na yake, na mai da al'amari na ga Allah. Wastinadi, da dogaro na. Walahul hamdu, godiya ta tabbata gare shi, wa ni'matu, da ni'ima, wa bihi tawfiqu, kuma dacewa da gare shi take, shi ke sa mutum ya dace. Wal ismatu, kuma tsaruwa, mutum ya zama ya tsaru daga dukkan wani shari, wannan daga Allah yake. Wannan ƙarshen muƙaddimar da malam yayi kenan, sai mu shiga hadisi na farko insha Allah. Alhadisul awwal, hadisi na farko, an amirul mu'minin Abi Hafsin, an karɓo wannan hadisi daga shugaban muminai Abi Hafsin, baban Hafsa, Umar ibn al-Khattabi, wato Umar dan Khattabi, radiyallahu ta'ala anhu, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi. Qala, ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa. Kahin mu ci gaba, Abi Hafsin nan da ana wasu na fasara shi cewa baban zaki ko kuma zakin maza. A'a, akwai ɗiyar shi Hafsatu, kunya ne, wato kunya ne an kai mai da ita, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yayi mai kunya da wannan ɗiya tashi Hafsatu, ita ce babbar ɗiyar shi. Sai aka yanke sunan kamar yadda ake ma sunan Aisha, in an ga dama a ce Aish, Aish. In kana son ka ga wannan, in malami kake, domin ka hita shakka, wato ka duba Fathul Bari, Fathul Bari sharhin Buhari, wato za ga shahi 40 da sifili na bakwai, shahi 44 zuwa 50, za ga ya ce wa amma kunyatuhu Abu Hafsin, amma kunyar da an kai mai cewa Abu Hafs, fa ja'a fi sirati Ibn Ishaq, ya zo a cikin littafin sira na Ibn Ishaq, mashahurin masani wato tarihi, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kannahu biha, manzon Allah ne yayi mai kunya da wannan cewa Abu Hafs. Wa kanat Hafsatu akbara auladi, Hafsa ita ce mahi, wato ita ce babba duka cikin ɗiyan shi, sai manzon Allah ya mishi kunya da sunanta, an kai hazafin wato ƙarshen sunan. Abu Hafsa ina ai ismu Hafsa, suna ne na Hafsa, murakhamun huna, an yi mai tarhimi ne, wa khuzifa akhiruhu, an ka share ƙarshen shi, ka qaulika Aish fi ismi Aisha, kamar yadda zaka ce Aish kana son ka ambaci Aisha, to haka ne aka yi hazafin ƙarshen sunan Hafsa, aka ce mishi wato Abu Hafsin. Manzon Allah kuma yayi mai wannan kuniya. Saboda ka ba baban zaki ba ko kuma zakin maza, ainihin baban Hafsa dai kawai, Hafsa ita ce babbar ɗiyar shi. Na'am, ya kasance ya kulu, yana cewa in Umar ya ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati, abin sani kawai ayyuka suna tahiya ne da niyoyi, wa innama likulli imri'in ma nawa, Hakika kowane mutum abin da yayi niyya shi zai samu. Niyyar mutum to da ita Allah yake aiki. Faman kan hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda hijirar shi ta zama yayi ta ne saboda Allah da manzon Allah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to sakamakon hijiran shi zai kasance ga Allah da manzon shi, kenan zai samu alhairi. Wa man kana hijratuhu li dunya yusibuha, wanda ko yayi hijira saboda duniya domin ya same ta, a umratin yankihuha, ko kuma wata mata da yake so ya aura, to fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, sakamakon hijiran shi yana ga abin da yayi hijira saboda shi. Na'am, wannan shine a ainihin ƙarshen hadisin, kuma Buhari da Muslim duka sun ruwaito shi. Dalilin wannan hadisi shine akwai wani mutum wanda ya yi niyan auren wata mata, yana biɗan aurenta, ana ce mata Ummu Qais. Sai ta sa mai sharaɗin cewa ita ba za ta aure shi ba, hijira za ta yi, sai dai in zai yi hijira to su yi hijira tare, sai a je can a yi auren. Sai ku yi hijira tare da ita, ya yarda yi hijira don ya aure ta. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan hadisi ya tabbatar da bacin hijirar shi, sai dai in zai gyara niyyar shi, ya gyara niyyar shi, saboda haka hijirar shi ba ta yi ba don ya yi aure ya yi hijira, to ya gyara niyyar shi don hijirar ta karɓu. Saboda haka wannan shine dalilin hijira ɗin. Ita mata sunanta Ummu Qais, amma namijin an ɓoye sunan shi don kai ya zama kamar fallasa gare shi. Na'am, abin da wannan hadisi ke koyarwa ya nuna cewa karɓan Allah ya karɓi aiki, karɓan aiki ga Allah wato yana bi ne wato ga niyyar wanda ya aikata aikin. Kuma ladar da Allah ke badawa ko ya yi azaba suna kulle ne bisa ga niyyar mutum. Abin da mutum ya yi niyya sai Allah ya yi amfani da niyyar shi, ya san abin da a cikin zuciya. Kuma hijira ta shari'a ba ta kasancewa sai an yi niyya a yi ta don Allah. Kuma ya taɓe mutum taɓaɓɓe ne wanda ya gudanar da al'amarin shi don duniya kawai. Wanda ya gudanar da al'amarin shi yana bayan duniya, rungume da duniya, to wannan taɓaɓɓe ne. Sannan wanda ya yi aiki domin lahira, to wannan mai samun wato rabo ne, fa'izun insha Allah. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya zama mai gaskiya a cikin niyyar shi, ya zama mai ikhlasi a cikin aikin shi, don aikin shi ya karɓu. Wannan shine abin da ainihin hadisin yake karanta suwa. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wanda suka saurara. A kuskuren da muka yi ciki Allah shi ya fiye muna. Kamar yadda faɗa, ga wanda an malami yana son ya gane Abu Hafsin innan Hafsa ake nuhi ya Umar, to ya duba Fathul Bari, wato a sifili na 7, shahi na 44 zuwa 46, zai ga wannan bayani insha Allah. Nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.